Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Zalika mata'ul hayatid dunya. Wannan wata 'yan rayuwa ce ta duniya ƙanƙanuwa za ku yi da su. Ana ta faɗarka, ana ta faɗarka, kana ta tashe, wuf, sai ka ji an ɗauke ka, shikenan maganar tashe ta ƙare. Sai kuma abin da ka shuka shi za ka je ka girba. Kamata dinu tudanu, wa kamata amalu tujza, wa kamata zara'u tasidu, wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsi, inna Allah laghaniyun anil alamina. Haka dama Allah ya ce, yanda kai addini, Allah ya ce haka ba za mu baka shi, ka kiyaye. Yanda duk ka bi mu haka za ka tadda biyayyarka. Allah ka samu ba Allah. Wallahi ka ji yanda ya ce, yanda ka ba Allah haka za ka tadda irin biyayya a gunsa. In ba ta da kyau, ba ta da kyau za ka samu. In tana da kyau, tana da kyau za ka samu. Kai ma ka san mai kyau, ka san mara kyau. To ka ji ba.
Kuna ci da gaba da sauraron wannan karatu da ke zuwar muku kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da sauraro lafiya.
Ice kuma kamar yadda ka aikata ne haka ba za mu saka maka. Kakkai tunanin ka tona nan ka sa gero shinkafa za ta fito a gun, geron ne zai fito maka. Wa kamata zara'u, abun da ka shuka tasiru shi za ka girbe shi. Sai Allah ce to wa man jahada, wanda ya ƙoƙari, fa inna ma yujahidu li nafsi, yayi ƙoƙarin dan kansa. Inna Allah la ghaniyun anil alamin, Allah mawadaci ne gaban duk halitta gaba ɗaya ma ce duk ku rabu da ni, mulki na da iko na da wadata ta ta ishe ni, ko ku dubba ku da su. Akwai mawadaci ne? Babu. Tunda kana da ita za a ɗauke ka, ya magana wadata ta ƙare. Shi kuma Allah yana nan, wadatarsa kuma tana nan. Me yasa? Saboda mulki da iko. Allah ce na kago aljanna ne don nuna bayina gwaninta ta da aljanna, kuma ba za a iya siyanta a gona ba, a iya siyanta. Annabi ko farar hula ba a iya siyan aljanna Allah da komai, sai dai da rahamarsa. Shine imani, shine ice kayi kayi, ka bari ka bari. Allah ya ce ta goma shi zan ma kyauta ce zan ɗauka in baka ba dan aikin gaba. In Allah ya lice kai ce bauta mun, ko in ma rahama ko in saka azaba, kawai ka bauta mun, ba na buƙatar in baka lada. Zaka ce sai ya baka ne? Dama ba kai ya kago ka. Amma hikima ta Allah sai ya ce in kai mun biyayya zan ma biyayya, in ka kyautata mun zan kyautata maka, in ka ji tsoro na zan kiyaye ma tsoron ranar tsoro, ita ce ranar alkiyama. To me ya kamata ka yi kanka? Sai ka yi kanka hisabi tun a nan duniya, ka zama mai biyayya ne ga Allah, mai kyautatawa ne. Na sha faɗa, aljannan nan da Allah ba zai baka komai naka sai Allah ya canja maka shi komai, kuma ƙarshe ya ɗauki siffarsa shi Allahu ibaka. Kana mutum, wace ce siffar da zai ara maka? Shine alhayyu alqayyumu. Allah subhanahu wataala rayayye ne da baya mutuwa. To in ka shiga aljanna kai ma sai Allah ce to zaka zauna har abadan abadan ba mutuwa. To ga me za a baka, me za ka biya a yi ma wannan tagomashi? Kana da shi? Babu. Allah zai sa ka aljanna kuma ni'ima wata kan wata, wata kan wata, wata kan wata, kullum a cikin ni'ima kake, kullum a ni'ima kake. Rahama Allah kullum karuwa take. Annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam ice in ka shiga aljanna kullum sai kaga fentin gidanka ma canjawa yake kullum. Me yake canja ma shi? Kun fayakun. Sai dai kawai ga gidan yana kyalli wal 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 wal, kuma fa naka ne. Allah ya jera mana kayan ni'imomi cikin aljannan nan, kai Allah kai mana rahama. Isa ƴan uwa sai an dage, sai an yi tashammari, sai an zage damtse ake samun aljanna Allah. Ba da surutu ake samun ta ba, a da aiki, zage damtse, ka raba dare gaban Allah, ka nema kuka, Allah kai mun rahama, bauta ta Allah na san ba za ta sa kai mun rahama ba, ya Ubangiji kai mun kaza, kai mun kaza, ka kaskantar da kai, ka nemi tsari da wuta, ka nemi tsari duk wani bala'i na kabari wanda manzon Allah ya faɗa. In ka je gaban Allah ya danka ma littafinka a hannun dama, alhamdulillah ka sha. Da ka tafi siraɗi kawai mala'iku suna ganin hannun littafinka a dama na aikinka, to sun san wannan Allah ya zaɓe shi. Sai a buɗa maka wannan tafiyar ta siraɗi shekara 3,500, sai gan cikin awa ɗaya ka yi ta. Wutan ma an suka baza mafi biki haka ba za a ganta ba.
Wutan ma ba a buƙata ganta, haka za ka shige ɗab ɗab ɗab, mala'iku suna ma salam salam, kai ma kana salam salam. Ka san aljanna haka ake so, akan siradi haka ake so ka riƙe salam salam, ya rabbana salam salam, Allah kuɓutar da mu, Allah amincinka kuɓutar da mu. Dan nan gun shine aljanna ka shine wutarka. In ka silla wuta ce, in ka ƙetare aljanna. Kuma kowa sai ya bi ta kai, duk tsarkin aikinka ba kai annabawa ba, ba kai annabi Muhammadu ba, shi yake fara bi ƙarshe kenan. Kowa sai ya bi ta kan wannan siratin zashi aljanna. Aljannan na ni'imata kala 41 ce, 41 Allah zai baka. Guda 21 duk sifofinsa ne Allah zai saka maka su. Kaga ga wannan na rayuwa ba mutuwa. Sannan abu na biyu, a cikin aljanna ba a ɓacin rai, ba a baƙin ciki. Abu na uku, ba irin nan duniya ba ne, kaga abin da ba naka ba ne aljanna babu shi, komai naka ne, kuma komai kana da shi. Kuma can ba kuɗi ne zaka ɗauka ka ringa ƙirga kana cewa kai sabis siyo min kaza har jinkirin zuwa ranka ya ɓaci ba, a'a, tafin ne kana zaune, taɓawa kawai za ka yi. Kaji nake so da roma roma sai ka yi kawai, sai su watso ma kawai. Eh, to haka ake yi. To ka ko me zaka bai Allah ya baka wannan? Kaga babu, sai biyayya. Haka annabi ya faɗa in yana sifata sahabbai aljannar kuka suke su ga to taya za su same ta, sai ya gama sai ce to ku biyan da na ɗora ku akai za ku samu aljanna. In ka bi hanyar annabi magana ta ƙare, amma fa kana sakin ta to an samu kuskure. Allah ka tsare mu. In kaya za ka canja dannawa za ka yi, ba a ci ɗan aljanna baya cire riga haka, baya cirewa. Kuma sannan aljanna kayan jikinka ba irin wayannan ba ne, ƙira ce Allah ne ya saƙa kayan da kansa ya ƙera kayan. Duk abin da ka gani aljanna Allah ne, ba mala'iku ne suka yi shi ba. Shi sa ba mu haɗa irin nan, wai ko ka sa ta ta yage ka ce a je a ɗinke ma, a'a, a aljanna ba wannan. Sannan ba sa dauɗa kayan. Sannan kullum in shiga 100 za ka yi, Allah ya tanadan ma suna nan, baka isa ka ƙure su ba. To bar da Allah wa zai ma wannan? To yasa Rahman Allah da aiki ake neman ta. Allah sai ya kalle ka da wannan abun da ya baka umarni, sai ya baka kuma da rahamarsa. Sannan in ka shiga cikin aljanna, abin da yake na ƙazanta ba za ka gan shi ba, kuma kai ma ba za ka fitar da shi ba. Kashi, fitsari babu, tsartar da yau majina baka da shi, hawaye kwantsa ta ida babu. Duk abin da ya shafi wannan abin na duniya na nan na ƙazanta baka da shi a can. In jima'i kai ba za ka ga mazi ba ko mani, ba za ka gan shi ba. Kuma ɗan a nan jima'i minti 1 ne ka gama, a can awa 40 manzon Allah ya ce za ka yi a shiɗa a cikin wannan daɗin, ka rasa mawa ina kake. To in baka nema aljanna ba, me za ka nema? Babu. Dole sai ka zage damtse Allah ya baka wannan rahamar tasa. Sannan mace ɗaya ɗaya 50,000 Allah zai baka. A nan huɗu aka yi ma iyaka, ka yi ɗaya da ƙyar, kai ta biyu da ƙyar ta faɗa. To ba haka ake yi ba. In kai ɗaya kai ta biyu shikenan, in kai ba jarumi ba ne faɗa za a yi ta yi a gidanka. Yau da mutocen ko su 50,000 ɗin nan kallon banza babu a ciki. Allah ya zara kishin, kuma gidanki daban na wancan daban. 50,000 gidanka, 50,000 mata 50,000, kowace matsayi tangame man gidanta daban ne, komai kuma akwai a cikin gidan. Motar nan da kake gani manya-manya akwai su a aljanna, akwai jirgi a aljanna, akwai na ruwa a cikin aljanna. Duk abin da ka gani a nan kwafi ne, na can shine original, yana nan Allah ya tanada. In hawa za ka yi danna, za ka kwanta ka yi bacci, ka ce sai ka rubuta inda kake so ka je. In gun babanka ne, ka ce gun babanka za ka je kai ma ziyara, ba a matsayin babanka amma za ka je a matsayin kawai kun yi wata rayuwa da shi a duniya ta shi babanka ne, kai ɗansa ne, amma nan kun dawo gun mai shi ya ba da ajiyar da aka bashi. Ka kwanta kai baccin, jirgin ya tashi, shi ya sarrafa kansa da ikon Allah, ya je inda kake buƙata ya sauke ka, sannan itashe ka, sai ga gun wanda ka zo gunsa. To ba fa irin nan ba ne, in kawo kana ta ta'awuzi ka sauka lafiya, kana da kaji dan gargada sai hankalinka ya tashi. To can baka san ma zai je ba, kawai sai dai i kai ka. Haka fa ake. In ruwa zaka shiga kai wanka, kawai fada zaka ka nitse kai numfashi kamar inda zaka yi akan ƙasar nan. Wallahi ake yi a cikin ƙorama aljanna. Ka je ƙasar ruwan kai yawace yawacen ka, kuma ka ɗago bai shigan ma kunna ba ko hanci ko baki. Kai bar da Allah zai tsara wannan. To duk rayuwar da take a nan kana ganin ta kaza ne, Allah ya tanada ma ita.
Abin da za ka yi kawai, Allah ka samu dace, a yi ƙoƙari a laliba abin da manzan Allah ya ci. Na sha faɗa, ka zage kai aiki, kar kai tunanin wane ne zai baka. A'a, annabi ya yi jagunan sabai, kaga sun zauna da shi, kowanne ina tunanin daga annabi shikenan, sai annabi ce to ka zage dantse fa, kai aiki. Allah abin da yake so in yi dora ka yi fa, kakkai tunanin kaza. A'a, ka yi ƙoƙari ka kuɓuta, kai ma ta hanyar ka wani kuɓuta. Ma kai tunanin ai shi kenan wada ne zai mun kaza, zai mun kaza, sai an je can kaga shi ma ta kansa yake. To ya za ka kai kuma? Ka sakankance shi zai ma kaza, shi kuma ya je da ƙyar zai sha, ba ma ya ta taka kai. To kaga me ya kamata me sai mu kanmu kiyamar laili, tsayuwa cikin dare, me ta gani da Allah, sallan nan guda biyar kar ta shige mu, kuma a cikin mutane, ko mu nemi ilimin saninta. Duk abin da zai kautar da mu gabarin wannan haya, mu yi ƙoƙari mu dawo kansa, a kansa manzan Allah yake, shi kuma ya ɗora sabbai, kuma shi yake a rubuce. In ka kauce wannan to ba a san kuma abin da za ka riƙe ba. Dama kitabu wa sunna aka ce, Qur'ani da hadisan manzan Allah su ake riƙewa a samu tsira. Su ne a cikinsu ba kuskure ba gargada, duk abin da ka gani haka yake. Allah ka samu dace, Allah ka mana rahama. An zo ko? To, wallahu indahu husnul ma'ab. Wannan abun duk da Allah ya lissafa sai ce to wallahu indahu, kun ga Allah shi agunsa husnul ma'ab, akwai kyakkyawar makoma da tafi wannan abin da yake duniya wanda aka lissafa maka. To me ya kamata mu nema? Husnul ma'ab, mu nemi kyakkyawar makoma, tunda Allah da ibaka sai ya kama shawara ice to ga kuma abin da ya kamata ka nema. Shak malam suka yi raju, Allah ya ƙara yadda a gare shi, malami ne kuma masanin hadisin manzan Allah, ina da ilimin usulu. Ilimin usul shine ilimin ƙur'ani da hadisi. Ina da ilimin furu'a, shine ilimin sanin fiqhu yanda za a bauta wa Allahu. Ana karatu a fada, aka zo nan sai wani almajirin su ce to shehi wallahi ina so ne karatu, wasu 'yan abubuwa ne suke ɗan tsare mu, suke hana ni. Ice kamar menene? Sai ce to baya fice dai na rayuwar duniya. Sai ce to ga me kake buƙata? Sai ce wallahi ne ina samun abinci akai akai ma shikenan. Sai ce to ba in baka zuyuna linnasi. Sai wani kuma ya tsallako ce to ni kuma abin da nake so aure, amma duk wacce na nema sai ta ce ba ta so na. Sai ce to kana da al'ada mara kyau ne? Ce wallahi shi ba da wata al'ada mara kyau, kawai sai dai dan bakin jini ne kawai nake da shi ban sani ba. Sai ce a baka da bakin jini, zan baka kai ma zuyuna linnasi. A taƙaice dai mutane uku ne a gabansa, an gane wayanda suka roƙe shi ba su wannan. Akwai littattafai kamar guda uku wanda duk sun kawo wa'annan abubuwan da shi suka yi rage bayar, saboda kuma zan ba ku su aje a samu wa aikata don a samu dacewa. Wanda yake neman abinci yake buƙata, kamar almajiri ne ko kuma yana ta nema dai yana dan samu gwargwadon iko, baya so abinci yanke masa, to ga abin da ya gaya masa. Ya ce ka rubuta li ilafi Quraish zuwa ƙarshe, sai ka rubuta zuyuna linnasi zuwa kan inda hu husnul ma'ab. Wannan ka rubuta li'ilafi kafa uku, zuyuna linnasi kafa uku. In ka rubuta, in gero ne, in dawa ce, in shinkafa ce, in alkama ce da kai a gida, sai ka ɗebo kaɗan daga ciki, sai ka zuba kan wannan rubutun, sai ka ce ya Ubangiji, ne tawassuli da li'ilafi, ne tawassuli da zuyuna linnasi zancenka, Allah kar ka sa abinci yanke mun a gidana, Allah ka ɗauko mun da shi ta ko'ina. Sai ka buɗe cikin alkama, sai ka saka wannan abu da ka rubuta, wacce ka ɗauki samfurin wannan abun da kake a gida ka zuba a ciki, sai ka rufe. Idan dare ya sai karanta zuyuna linnasi kafa 41, li ilafi kafa 41. Za ka yi kwana 7 a jere kana yi.
Ice to in dai za ka rinka wannan abun da yake cikin wannan buhun ba zai ƙare ba, ma'ana Allah zai ta kama kana zuba masa har ka cika shi, ka ɗauko wani ma ka ajiye ka kuma cika. Abinci dai a gidanka ba za ka rasa shi ba, Allah zai hore maka, an gane. Ba fa amma zama za ka yi a gida ba kawai wai ya zo abinci, fita ne ma za ka yi. To ai haka ne ai ko yawwa, eh ai shi ma sa ya ce fita za a yi nema, da an fita sai Allah ya bayar a zo sai a zuba. In ka fita da ka samu 2,000 sai ka ɗauki 500 sai ka siyo kwano ɗaya sai ka yafa a ciki. Gobe ka samu 5,000 sai ka siyo kwano huɗu sai ka ƙara, a haka har ka cika shi. Ice abincin ba zai ƙare ba, an gane. A duk sadda ka fita sai Allah ya buɗa ma hanyar neman ka a wannan hanyar taka, an gane ai. To shi kuma wannan sai ce ka je ka karanta zuyina linnasi kafa 41 in za ka je gun yadda kake so da aure tsakaninka da Allah, ka ce Allah ne ya tawassali da wannan zuyina linnasi kafa 41, Allah ka haskaka na idanta da zuciyarta, ta ji ba wanda take so ta aura sai ni, amma sai wacce za ka aure ta, wacce ba za ka aura ba ka kai mata. Sai ka tofa sai ka shafa a fuskarka. Duk sadda za ka je kai wannan, in ka ga ta matsi da kai in baka zo ba tana towa gidanku sai ka daina yi, haka ake yi. Kuma sai wacce za ka aura, in kai wacce ba za ka aura ba akwai alhaki a wajen Allah, an gane ai. Ba kyau ka ɗaga hankalin mai imani, ka raba ta da iyayenta, ka sa su faɗa kullum tana wajen kai ko ba aurarta za ka yi ba. Kuma dama shi ma ya kawo ice in kai kaga ta nace ma tana tasowa daga gidan iyayenta zo gidanku, to ka daina. Abin zai fi ƙarfinta har tafi ƙarfin iyayenta, har ta kai ma tana sa insa da su a kanka, ka janyo mata matsala, an gane ai. To Allah ka samu dace, Allah ka taimaka mana, Allah mana rahama.
Allah ya saka da alkhairi. Abin da aka yi mana nasiha Allah ya ɗora mu akai alfarman manzon Allah. Allah ya ƙara malam lafiya. Allah ya ɗashir ya rasu, Allah ya ji kansa da gafara, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai rahama kabarinsa. A malam an kawo tambayoyi amma wa an can gaba ɗaya ba mu fahimci me suke nufi ba, amma an kawo wata ƙwaya ɗaya yanzu. Mai tambayar yake cewa da sallar ƙarfe 1 rana da kuma sallar ƙarfe 2 na rana wacce tafi? Allah ya ƙara lafiya.
Wannan dai bambance-bambance yana nan har yanzu. Ƙarfe 1 mukutari ya shiga, lokacin sallah ya yi, saboda haka mai so ya ƙarfe 1 suka haɗiye ƙarfe 1 sa, mai yin sai ta nuna lis zuwa 2 shi ma ya tasa sai a haɗa shi sha'ani na sallah, harkar sallah, duk wannan lokacin da ake targima a kansu ba fa wani ne ya kago a duk waɗannan mutanen ba. Allah ne ya faɗa, Annabi Muhammadu ya tabbatar kuma da wannan abu. Saboda haka abin da yake damar mu guda ɗaya shine wallahi da za mu gyara shi da mun dace. In ka zo za ka yi sallar ƙarfe 1, haka ne sallar ka ta yi, mukutari ya shiga, abu ne na karatu, ba ni na kago ba, kai kago ba, ba kai ka sa ni ba wani sa ka ba, kai ma ba kai ka sa kanka ba, a addinin ne ice ka yi, dan ka yi baka da laifi. Saboda haka sai a haɗu iya wanda za su yi ɗaya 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 shekara na ƙarfe 1 ɗin, in ba a so dai kai kai kaɗai, duk saurinka da mukutari kai kai kaɗai. Amma in kana da wanda za ku yi da su ƙarfe 1 ne ba ta kai ba ma ɗayan, tunda kullum ana faɗa yau kaza ne ƙarfe kaza zuwa kaza mukutari ya shiga. Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam idan lokacin sallah mukutari ya shigo, idan ya leƙo haka masallaci iga sabai sun cika, sai ya fito da sauri a wannan sallah a lokacin da kowa izo. Idan ya ga masallacin ba mutane sosai sai ya jinkirta kaɗan, ice a bari a taru. Sallan mutum uku ta fi ta mutum biyu, ta mutum huɗu ta fi ta mutum uku, ta mutum 10 ta fi ta mutum 8. Mafiya yawa su ne suke da ladan sallah mai yawa, amma kowanne sallarsa ta yi, an gane ai. Saboda haka an cika da sauri yi sallah da sauri, in an yi jinkiri yi jinkirta. Kuma shi lokaci ba a rigima a kansa, ba ni na sa ba, kai tunanin wannan ɗan kaza ne yake sallah, wannan ɗan kaza ne, wannan abin shi dame mu kawai. Kana musulmi ina musulmi, in zan bi ka sallah in bi ka, in ba zan bi ka ba in bari in bi wancan, shi ma in zai bi ka bi ka, in ba zai bi ka ba bari bi wancan. Shikenan, abin da kake so Allah ya karɓi ta, kai ma ya karɓi taka. Ba matsayara ake nema ba, matsayara ake nema ai.
Saboda haka wannan bambance-bambance shi yake tsakaninmu. Ita magana gaskiya ƙwaya ɗaya ce, daga ita kuma sai ɓata dama. Magana gaskiya guda ɗaya ce. Wanne ya sallah ƙarfe 1 ta yi, lokaci ya shiga. Wanne ya ƙarfe 2 ta yi, lokaci ya yi lis. Dama annabi lokaci uku ya sa. Ice da farko, farkon mukutar yarda Allah ne. Allah ya yarda a yi masa sallah a farkon shigowar lokaci. Na biyu ice afuwa Allah ne. Na uku kuma rahama Allah ce. Na huɗu ne baka da nan baka da nan. Amma duk waɗannan lokatan da manzan Allah ya ware ne ya faɗa. Saboda haka duk wanda Allah isa yi waccan abin da yake so dai Allah ya karɓi sallas. A karɓa kake so, ba ta zamo ba ta karɓu ba. Abin da kawai ba a so kan in sallah a rinka ganin tawa ta fita ka, to a nan ɓarnar take. Ina ganin tawa sallar ta fita ka, kai kana ganin taka ta fitawa, mai karɓa fa Allah ne. Saboda haka in ka ce taka ta fita, in yi ce bai karɓi taka ba, ya za ka yi masa? To a nan matsalar take. Kuma dama abin da ba a so da musulmi kenan, ya rinka ganin yana ibada ta fitawa ne saboda mai shi ba iri na ba ne. To ba haka Allah ya ce ba. Sai ya ce alƙibla ku ɗaya ce, alƙibla duk nan za a kalla, ko akwai wanda zai kallaci nan wani kalli nan, duk nan dai za a kallata. Kuma kiran sallar ɗaya ne, ko akwai bambanci? Kowa kiran sallar zai. Iƙama kala nawa ce? Ɗaya ce dai, ita zan yi, ita za ka yi. Allah nawa ne? Shi kenan, shi zan bauta, kai ma shi za ka bautawa. To kaga abin da ake so kenan. Kaga da za a tafi akan wannan, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Haka kuma wallahi Allah yake so. Shi fa Allah baya son sai ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ice ku riƙi Allah, ita ce la ilaha illallah, wala tafarraqu. Ya ku masu imani, ku daina rarraba, wannan ya can wannan yanan. Allah baya so. Annabi ya dinke addini, ka zo ka nema baraka da addinin sa. Wallahi ba da zai ganin an yi sallah ƙarfe kaza a gu ɗaya, can ma an yi kaza, kuskure ne wannan. Amma musulmi bai gane ba, saboda kwalwarsa kawai ta tafi wani gushi nan ta tafi kawai. Gaskiya in ba tasa bace bai yadda da ita ba. Kaga kuskure ne wannan. Wanda ba a so a ga can masallaci nan masallaci can, a'a, an fi so a unguwa ma a yi masallaci ɗaya don kowa ya halarci wannan masallacin. Haka aka fi so a addinin musulunci. Shi yake kuma a rubuce. A ce a unguwa masallaci ɗaya ne, kowa zai zo a cika har wajen masallaci, alhamdulillah. In ba ga malam wane ba, sai a ce wane kwana biyu lafiya. Haka annabi yake, aje a duba shi, aje a duba ka, garin ya ba ka zo, wallahi ban da lafiya, sai a zo a duba ka. In an duba ka, in aka da masallaci, Imam liman sai ya ce to wane ba lafiya, ina da mata, ina da yara, kuma mun san baya da shi, da Allah aje a taimaka masa. Ba kai kawo ba, a'a, da Allah aje a taimaka masa. Kawai shikenan, masu imani suna ji, sai a ɗau tsumar taimakon da aka ce aje a yi dan Allah. Je kai sallama da shi, kai da shi, ka ce ashe jikin ne Allah ba da lafiya, ka danko ka bashi, isa a jiwi koma ciki. Haka ake buƙata. Kaga an zama uwa ɗaya, an zama uba ɗaya. Amma ina la ilaha illallah, kai ma kana yi, ba ma shiri da kai a wajen sallah, kayi nan na yi nan, ga masallaci in shige masallaci in tafi wani saboda wai kai ban yadda da kai ba. Kuskure ne wannan, shine matsalar mu kawai addini. Kuma da za a dawo kan karatu a game annabi Muhammad ya ce, kuma a yi aiki da wannan abun, duk wannan abun ba za a yi shi ba. Duk san rai ne ake bi kawai. Allah ka tsare mu, Allah ka kiyaye mu.
Allah ya ƙara lafiya. Jiya a wajen karatu ka ba da wata fatawa ta falaki da nasi, waɗanda suka ziyarci gurin sun ɗan manta, suke so a ƙara bayani a kai. Allah ya ƙara lafiya.
Gaskiya ne. Eh, wajen karatu da aka jiya gaskiya ne. To falaki da nasi ana karatu ne aka gangaro irin lalurori wanda Allah yake ɗora annabawa da mursalai. Shi ma annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam ya yi ‘yan cutuka, ya yi ciwon kai, ya yi zazzaɓi, nan ɗinsa ya ɗan riƙe maka ɗan haka. Annabi alaihi salatu wassalam, wato ita rashin lafiya, annabi ya ce wata ibada ce Sai wanda Allah yake so yake ɗora masa. Mu ne dai ba ma so kawai, inda ba wanda zai so a ce bai da lafiya. Kuma annabi ce aka ɗora ma cuta ta jinkiri, wato ta daɗe a jikinka, Allah ina nufin ka da rahama ne. Ya ce sai dai kuma ba a so, kowa ba ya so. Wani zogon annabi, ya rasulullahi, ya za in samu wannan cutar? Sai ya ce a'a, nemi tsari da ita, kuma in ta zo ma ne sai kai mara ba. Amma kawai ka ce Allah ya baka cuta, an yi tayi jarraba ka da ita ta ɗauro, ba za ka jure ba, sai ka shiga matsala. Amma an yi ɗora maka ita, to rungumi kuma karɓa, tete ma ka fara zinufanka iri-iri. Wannan ma baka zaton Allah zai gafarta ma, ya gafarta maka. To sai aka zo gun sammu wannan aka yi manzan Allah, wanda dama kowa san wannan mashahuri ne. To sammun da aka yi masa, annabi ya zo Madina. Da ya shigo cikin Madina, akwai Yahudawa, akwai Nasara, akwai Larabawa na birni da na ƙauye, akwai munafukai. Suka ce to wanda wannan balaraban ya ban Maka ya dawo nan Madina, lalle a ɗauki matakai na abu biyu, imma dai a kashe shi, imma a haukatar da shi kawai. Wannan hanyar biyu in ba ita aka ba, sai ya tattara hankalin mutanen garin nan, kowa sansa ike yi, kuma kowa biyayya ike masa. To kaji, sai aka ce to akwai masu ainu ala ainu? Aka ce akwai, amma Yahuda Najarana ne. Aka je aka samu mutane guda huɗu. Wato da annabi ce al'ainu haqqun, maita gaskiya ce, a ida take, wata ajiya ce da Allah yake biyo wannan iso, ba kowa ake biyo ba, zaɓa ne fa Allah ya zaɓe ka ya danƙa ma ita. Amma ba wanda zai so a ce wannan wane maye ne. Da ado ake da ita, amma yanzu ta zama matsala, saboda an saki hanyar da Allah ya ce a yi da ita. Da masu ba da magani ne, in yi kalle ka ce magani kaza da kaza ne, shikenan sai a je a nema, sai Allah ya baka lafiya. To sai zama yanzu ba haka ba ne, in yi cafan ma wani gun sai kuma abin da ya ɓaci. Eh, to ai maimakon maganin ya shiga kuma, to sai cuta ta shiga. Kaga cuta ta shiga, ai kaga ba magana ta lalace, ko ba zai fito ya ce shi ba ne. To wanta sa aka ɗebo su guda huɗu, wallahi in aka ajiye doki ko raƙumi, in suka yi ma haka suka faɗi kalma a kansa, in yi faɗi ba zai tashi ba. Su aka ɗebo aka kawo, aka ce su yi manzan Allah su kama shi. Asalin abun kenan, waɗanda za su yi wannan samman. Aka ajiye nan ɗaya, nan ɗaya, nan ɗaya, nan. In annabi ya wa'azi, ya wa'azi, sabbai suna kuka, hankali ya tashi, sai su jefo masa, sai annabi haka sai ci gaba da wa'azi, ya buge ta, shikenan magana ta kare. Kaji ba doki suke kama ya faɗi, amma shi gashi a tsaye kyamun, an kama yin da ya ɗan rintsa ido ya buɗe, to ya ajiye wannan, ta ƙare, taka ta ƙare, sai dai ta wani. Duk hudun suka gama ba abin da ya same shi. To a ƙarshe Allah ya saukar da wa in yakadu alladhina kafaru la yadhliqunaka bi absarihim lamma sami'u zikra wa yaqulun innahu lamajnun. Wai sun san su a tunaninsu, ka san in mutum ya haukace kurwarsa tana fita, in ta fita maye bai sai kama ka ba. To da suka ga annabi ya wannan, sai suka ce anya innahu lamajnun, anya wannan ko ina da hankali suke faɗa wannan kalmar. Allah ya ce wa ma huwa illa zikirun lil alamina, ba mahaukaci ba ne, ai abin da yake faɗa an bato ne daga ubangijin halittu baki ɗaya, ba shi baka ababato ya ce bai da kama ba, ba magana ta kare ba. Yau na taɓa ba da wannan ma na ce ana maganin wannan da ita. To da suka ga wannan bai yi ba, sai suka taru suka ce to abin da za a yi, ya za a yi masa? Sai aka je gun Lubairu ibn Harisata, wani ƙwararren ɗan mai yin sammu ne, boka ne, cikakken boka, ga su dabaru. Sai ce abin da za a yi, gashinsa muke nema kawai, gashinsa in an samu an gama da shi. Sai aka ce to samo gashin annabi zai wahala. Sai ce to ku riƙe wannan magana a ran kadda ta fita. Su 12 ne kawai. Sai ya tsinduma fadar annabi, shi Lubairu bin Harisata ina zuwa ije, ya ma'aikin Allah, Allah ya taimake ka, ya taimaki addininka. Annabi ce amin, na zo a ban la ilaha illallah. Ya karɓa, ya zo ina naki annabi, tun yana can yana matsowa, yana matsowa, sai da izo ga shiga manzo Allah. In annabi na magana haka yake, har annabi ya so shi a ransa. Amma ba abun da ya kawo shi silin gashin yake nema, in ya samu to magana ta lalace.
Har ta kai za a yi tafiya yana riƙe takalmin annabi. A'a, har ta kai in annabi ya ɗauko mataji irin na katakon nan na itace na da da ake antukurya, in annabi zai haka sai ya Rasulullah, sai ya karɓa itaji wa annabi na nan ya kwantar da shi ya gyara shi. Annabi ce to na gode, Allah saka maka. Sai wa wannan matajin haka dan koma gode, ya ga ko zai ga dan wani gashi, sai ya ga ba komai a ciki. Sai da ya kusanci shekara 3 sai ya ga wani dogon sili ƙwaya ɗaya, sai waje ina zare shi inan naɗe shi a wannan ɗan yatsan ya riƙe sai ya fita. Annabi ga sati ɗaya biyu ba Lubairu bin Harithata, ya tura a kiran ce ku je ku ce man na fita daga addinin, dama ni ba addinin sa zan yi ba. Aka zuwa ga annabi ce to kai ko wani abu kuka yi ma? Aka ce wallahi ma aiki ba abin da aka yi masa, ana son sa matan da an ga kana son sa. Ya fita eh to yanzu ya koma addinin Yahudancin, aka ce ya koma. Ce to ba komai, zai ga gaskiya a gaba. Kenan magana ta kare. Ije isamo fafi shine zamarƙe irin kararraman nan dogo, ya sassaƙe shi yanka shi gaba 11. Ya samo tsirkiya wacce aka je jagun yaƙi ƙal ta karye to zaran ya samo shi. Ya samo ƙaya aduwa 11, allura 11, ya samo jakkoya, ya samo auduga kaɗaɗɗiya. Izo isuranta ɗan mutum mutumi sai ya ce ma'aiki ne. Sai ya ɗauko wa'annan allurori, ya ɗauko wasu mata wannan ba su taɓa haihuwa ba, namiji bai taɓa sanin su namiji ba. Ya ɗauko makauniya ya ce wannan ta kaɗe ma auduga, ta kaɗe masa. Sannan ya fito da su dabarin shi ne ba a faɗa kawai, ba dan kuma saboda musulmi zuciyarsa ta ƙi kashi, in yawa musulmi sai ya hallakar da shi kai tsaye ma, tunda annabi da aka yi mashi ma ga abin da ya same shi, sai da Allah ya shiga cikin lamarin ya warkar da shi. Wannan ta sa wannan kalmomin da masu ne illas, yana karya gaba yana faɗa, in ya faɗa sai ya tofa, sai ya soka allura ice kaza, sai bai wa'annan 'yan matan su ce kaza, in sai gama sai ya tura a farjin sai su matse shi. Haka aka yi ƙuduri 11. Sannan ya buɗe audugar ya karɓa inan na ɗaya ƙudurin nan 11, ya ɗau tsirke ya ɗaure tam, aka samo gaɓoɓin wannan fafi ɗin aka jajjera aka jajjera aka ɗaure kamar kara, ka tsaga shi biyu biyu biyu, ka ninke shi kamar irin mutum ya karye a kewaye gun, haka aka yi masa. Sai ce a je a sa a rijiya. Aka tafi rijiyar Ibn Garwana na Madina, aka tona ƙasan aka sa, aka ɗauko dutse aka ɗora, aka ɗauko dutse mai nauyi aka murgino shi, aka zo aka rufe aka tafi. Ƙarshe Yahuda suka ce a je a yi gadin rijiyar. Annabi da aka yi sati ɗaya, idan aka yi sallah sai ce da sabai ku tashi a yi sallah, sai a ce ya Rasulullah ai an yi sallah. In ya ci abinci duk daɗin abu sai ji ba test ɗinsa akan harshensa. Amma shi abin da ya ɗauka, Allah ya ɗora Annabi Ibrahim rashin lafiya, Musa, Isa, Nuhu duk sun yi rashin lafiya. Shi ma sai ya ɗauka matsayinsa na bawan Allah, Allah ya ɗora ma shi ma rashin lafiya. Shi bai kawo wani makaluki ne ya ɗora ma wani abu ba. Shi yasa kullum ake so ko mutum ne ma abu kawai kaddara Allah ne ima ta bugun Allah ya warkar da kai. Kan ma ka sa shi a ranka abun ya dame ka, ba zai iya ma komai ba. Haka ake so kai, ko ka gane wani ne jefar da shi ɗaya, kawai Allah ne ya kaddara ya same ka, to Allah na zo ka ban waraka, wallahi zaka warke kuma zaka samu dacewa. So mun istigasa ka sauke ta gabarinsa, ka tafi wajen Allah kai tsaye. Wannan ta sa a ƙarshe annabi alaihi salatu wassalam sai da kusa shekara 3 a wannan hali, ba wanda isa ne. In yaƙi za a, annabi yana jin wannan abu, in sallah ake yana ji, in baƙi aka yana ji, in tsayuwar dare ne, in azumi yake, komai yana ji. Ba wanda ya taɓa sani, ko matarsa bata sanya annabi ke ciki ba. Kawai ya yarda da abin da Allah ya ɗora masa. Sallah azhur ta zo, annabi bayan an yi sallah sai kwanta ya ɗan kashin gida haka, don manzo Allah ya ce za a yi sallah asuba, in aka yi raka sallar fujiri da Allah ɗan kwanta haka koyaya. Sunna ce ta manzon Allah, sunna ce ta annabawan Allah. A inda za ka yi sallah ka ɗan kashin gidan nan ɗinka ya ɗan doki gun kaɗan ya ɗan kwanta, ko da minti 1 ne ko minti 2, haka ake so kai a wajen da za ka yi sallah asuba, shi ke a rubuce. Annabi da yawan nan sai bacci ya ɗauke shi kaɗan, sai ga Jibrilu a kansa, Mika'ilu kafarsa.
Annabi sai ya buɗe ido sai ya ga Jibrilu. Jibrilu bai annabi magana ba, sai ya ce ya Mika'ilu, me ya samu shugaban bayan Allah, cikamakin annabawan Allah? Sai ce ai san mu aka yi masa. Waye masa? Sai ce Lubairu bin Harithata. Da me ya masa? Sai lissafo wa'annan abubuwan a taƙaice da na faɗa. A ina ya saka? A rijiyar Ibn Garwana. Shikenan, sai an jima, sai an jima, sai suka tafi. To an sanar da manzan Allah ga abin da aka yi masa. To sannan isan wani makaluki ne, wani abin halitta ne ya abin, bai kowa magana ba. A ranar da la'asar lis sai ga Jibrilu da mala'iku sun rako shi, ya kawo Falaki da Nasi. Wannan surorin tare suka sauka, aya 11, wannan shida, wannan biyar. Annabi alaihi salatu, Jibril ce to ya ma'aikin Allah, ga magani Allah ya ce a kama. Saboda haka a ɗauko layas tana rijiyar Ibn Garwana, Allah ya ce a je na ɗauko ta. Da yake komai Allah da hujja yake, Allah zai iya ɓata abun a can, amma dan duniya ta gani a ga abun da aka zai ce a ɗauko shi. Hikima ta Allah kenan. Manzo Allah ya ce ina Aliyu dan Abu Talib? Aka ce ba ne, ce a nemo shi. Aka nemo Ali. Ka je rijiyar Ibn Garwana, akwai wani kuduri a ciki, ka ɗauko shi, akwai kulli. Zai tawo manzo Allah ce zo Aliyu, matso kusa da ni. Matso, gwala idan annabi ya tofi, gwala nan ya tofi. Aliyu, ka je, Allah ya tsare ka gaba, ya tsare ka baya, ya tsare ka damu da hagu, saman ka da tsakiyar ka, haka dawo lafiya. Sai dai Ali tafi, yana zuwa ya tadda can ga mutane nan sun taru ana gadin rijiyar. Yana zuwa ya sauko daga kan doki, ya sa kafa, hankalinsa a tashi saboda sanin abin da ya faru. Izungure wannan dutsen da ƙarti suka taru suka ɗora shi. Wayancan kafirai suna kallonsa. Ɗaya daga ciki ce, kaga yaron nan Ali. Aka ce eh, annabin ne ya aiko shi, abin nan zai ɗauko, ku zo a bi shi. Sai wani ce ku ƙyale shi. A fusace ito, ku ƙyale shi, abin da zai ba zai iya ɗauko laya ba, ta ɗauro kwanansa ne ya ƙare. Sai dai Ali ba haka yawan rijiyar ba, ran saɓace in rufe ido kawai sai ya dare ciki. Ba aikin annabi ba ne? Annabi ya ma addu'a Allah ya tsare ka gaba da baya, dama da hagu, sama da ƙasan ka, ai maganarsa ta kare. Wallahi ruwan ciki, aljanin ciki ma fita suke daga rijiyar dan bala'i. Ruwan yayi kamar ka kwaɓa lalle, ya kauri kuma. Sai dai alaka ya shiga iduba nan iduba nan, ƙarshe sai ya ji wani tudu, da ya ɗauke tudun sai ya rinka jin kukan jinjiri irin naku jinjirin. Ashe laya ce ta yi nan ifita nan, ta shiga wani kogo ya matse ta kamar ka matse katon Kirfi irin tarwaɗa mai santsi ɗin nan. Haka ta riƙa matse da isha kota. Ya fito ya hau kan doki itawo. Sannan wa'annan kafirai abishi abishi irin ihun nan bayan hari haka. Ina zuwa ran sa ɓace ya shigo rauda wajen annabi aka tattashi. Annabi yana ba da labarin sai ga Ali ya dawo. Aka zo aka ajiye ta a nan. Sabai wannan yana kuka, wannan ina kaza, kowa da halin da ya shiga saboda ganin abin da aka saka annabi a cikinsa. Manzo Allah ya ce to ga aya ta zo, ayoyi 11 Allah ya kasu. Allah ya ce kul, ka ce ya annabi Muhammadu, a'udhu, ina neman tsari, bi rabbil falaki, da ubangijin falaki. Ya Rasulullah, me falaki? Ce wata rijiya ce a cikin jahannama, in ta motsa wuta shashin ta ina cin shashi saboda bala'i. Yana faɗa sai laya ta ƙara, sai ta buɗe ƙulli ɗaya sai ya fita har zuwa kan minal jinnati wan nas, ƙarshe kenan. Sai ta warware ga ta duk annabi ya komai, sai ga silin gashin nasa dogo haka. Annabi ya ɗauke shi ya duba shi haka, sannan ya laluba tsakiyar kansa ya saka shi haka, sai ya kaɗa gashi kenan. Sai manzo Allah ya ce to me za ku ce? Suka ce ya ma'aikin Allah, kawai umarni za ka ba mu da matansu da ‘ya'yansu da gidansu da kaza. Ce a'a, me za ku tare mun? Allah ya tare mun, an yi mun abu Allah ya shiga, ai ba tare mun za ku yi ba. Duk wanda ya mun abu Allah ne yake tare mun. Ai yanzu Allah ne warkar da ni, in ba shi ba za ku iya warkar da ni? Suka sai ya ce to shi ya warkar da ni. To kuma in kuna son waraka ku riƙe wannan Falaki da Nasi. To sai annabi ya ba da ita, malamai suka buɗa ta.
Ga abin da na faɗa a karatun da muka yi jiya kenan. Annabi alaihi salatu ya ce ka kwanta rigingine, karanta falaki uku, nasu uku, ka tofa yawun ya dawo maka, da niyyar Allah ya tsare ka sharin makalukati gaba ɗaya, duk wani abu mai shari, in dai sunansa mai shari, to Allah na sallama ma Allah ka tsare ni. Annabi Muhammadu ya ce ya Ubangiji, in ka duba zuciyar bawanka kaga da kai ido gara kai za ka isan mar da komai, in sama da ƙasa za su yi maka kaidi, Allah zai fitar da shi. Wannan sahihin hadisin manzon Allah kenan. Ya ce wallahi in dai ka tabbatar da cewar ba ka dogara da kowa ba sai Allah, shi zai isan ma da duk wani abu, in sama da ƙasa za su shirya ma makirci, Allah sai ya fitar da kai, ba abin da zai same ka. Kaga magana ta ƙare. Manzo Allah ce ko kuma ka sa a tofa maka. To kaga in ka tofa ma ai yanzu zai dama ko? To in kai kafa uku uku, in ya da maka sai ka mutsike jikinka. To a wannan daren da washe gari wani sharin makalukatu ba zai same ka ba. Wannan kenan. To ka san su ko malamai, malaman ɗibbu akwai buɗe abu. Wato an ce malaman ɗibbu akwai tsibbu, akwai ɗibbu. Tsibbu shine bokaye, ɗibbu kuma irin maganin da manzon Allah i bayar da wanda sahabbai suke. Dan akwai ɗibbun nabawi, littafi ne da ka je kasuwa ka ce abin ɗibbun nabawi, za a ɗauka ce gashi maganin nukan da manzon Allah iwa masu kawo kukan cuta gunsa, ice ka nemo ice kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, je karanta addu'a kaza, za ta yi maganin kaza, duk akwai a cikin wannan littafin ɗibbun nabawi. To malamai suka buɗa shi, suka ce in kana so Allah ya tsare ka daga sharin mutum, sharin aljani, sharin wata dabba ko wani ƙwaro, sharin abin da ke kusa da kai ko nesa, wanda ka sani da wanda ma baka san shi ba, suka ce to in ka tashi, su sai suka ba da shi, suka ce ka rubuta ainihin falaki ƙafa 11 ko ƙafa 9 ko ƙafa 7, ka rubuta nasi ƙafa 11 ko ƙafa 9 ko ƙafa 7 ba numfashi, wato ƙafa 9 ba numfashi ko 11. Amma numfashin in za ka yanda ake yin kana rubutun za ka yi numfashi sai ka ɗaga alƙalam, in za ka ci gaba sai ka ɗauke numfashi, in za ka yi numfashi sai ka yi haka har ka gama. Ba kai ta yi ba ƙafa taran ba numfashi sai ka mutu ai. To numfashi ya tsaya ai sai a shiga matsala ko? Eh, to in za ka yi numfashi ga yanda za ka yi. Suka ce to in ka tashi sai ka wanke shi. Idan ka wanke a wannan ruwaya ta ɗaya kenan, sai ka samu gawo ka tsari kukuki ƙaƙakai ka fito, wani abu ne za gan shi kamar ɗata, sama tsini ƙasa tsini, ba za ka gane nan ya tsiro ba ko ta nan ya tsiro, shi ne ƙaƙakai ka fito. In ka samu waɗannan sai ka dake su, in ka dake su ka dake su sai ka tankaɗe ɗan garin, sai ka rinka zubawa a wannan falaki da nasi, ka riƙe rubutun haka. Ubangiji ne tawassali da abin da ka warkar da Annabi Muhammadu da shi, ne tawassali da wannan falaki da nasi, duk wani sharin abin halitta ka Allah na dogara da kai, ka tsare ni gabarin samu. Sai ka shafa jikinka, tsakin kuma sai ka rinka hayaki da shi. Don Allah da in ka samu kai wannan, a ce kai kwana 7 ba fashi a jere. To shi abin da ya kama a littafinsa, idan akwai wanda yake kinka in yi ganka sai hankalinsa ya tashi, gabansa ya ta faɗuwa, yi ta faɗuwa, hankalinsa igigice a taƙaice. Yace kuma wallahi in zaka gwada, ɗauki cin naka sashi a nan ka matse shi, ko ka ɗau kunama in ba za ka tsorata ba, amma fa sai kai yaƙini, in ka ɗan yi rawa sai ta rabe ka. To ai haka ne, ka ɗau kunama ka sa ta a nan ka matse ta saboda dogaran abin da kai, wallahi ba ta iya harbin ka ba. Amma da fa ka tsorata ka kai ƙarin nan ba. Eh, ai yaƙini ake so. In yaƙini ya sauka da kai, ai magana ta ƙare. Amma an ka Allah zai tsare ka, magana ta ƙare. Amma da ka ɗarsa cewar duk wannan abun da ka sai ta harbe ka, to ba sai ta harbe ka, yaƙinin ka kenan bai shiga ba. To a taƙaice sun ba da abubuwa da yawa, a bashi iya wannan kawai. To akwai na karantawa zalla kawai, da safe bayan sallah asuba karanta falaki 11, nasu 11. Shi ma ya ba da tsari, kai haka ka karanta falaki 11, nasu 11, in ka gama sai kai haka, Sannan ka haɗa hannayenka biyu, za ga wani yana ɗanya haka, za ga wani haka. An gane, sai ka miƙe tsaye, sai ka tsallaka inda ka zana. To in Allah ya da a wannan yini wani abun cutarwa ba zai same ka ba. Dan shi sa ya ce in me doki ya to a guje, idan dokin a rufe, sha gabansa kai haka, ya ce wallahi ba zai iya samun ka ba, ko ai sama da shi ko ya buɗa. An gane ai, kamar yanzu a ce tirela ta to a guje kawai kai haka, ai kaga za a ga ta'adda kai ko ganganci kawai kanka. An gane ai. To sai ce ma akar makalla ko ba ce ai wannan abu ne na baka misali, wai da haka za ta faru ba abin da zai same ka. Misali ba ya ce din wai ka tari dokin kai tsaye ba, ni ma ba na ce ka tare tirela ba, yawwa misali shi ma ya bayar da irin wannan. To ce in Allah da wani abin ki ba zai same ka ba. Ya ce kuma idan mutum yana fama da iska aljanu, wancan rubutun da kai ɗin nan kafa 7 ko 9 ko 11 wanda baka yi numfashi ba, ka ɗan zuba wannan garin ka je ka bashi kai kallo, wallahi in yi sha in dai aljanna ya rabu da shi kenan. Ka ɗauki wannan tsakin ka ce da Allah ya rinka turarawa. Dan shi ya ce idan ya turara hularsa haka, in mutum yana wannan iska in yi bubbuga mai ya daina har abada kuwa, sai dai wata iska ta zo wancan dai ta gudu ba ita. Allah ka samu dace. Masha Allah.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Ai sai ayi addu'a.
Salati 10 ga annabi
sallallahu alaihi wasallam.
Iyayenmu da su gabata Allah ka yi musu rahama, wanda muke tare da su Allah ka raba mu da su lafiya, bukatunmu na alkhairi da nasu Allah ka biya, mu da su Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka kyauta ƙarshen mu, Allah ka sa ƙarshen mu kyakkyawa ne, Allah ka rufe asirin mu duniya da lahira. Duk wanda ya zo wannan go Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya bukatunku, Allah ya faranta muku abinki duka, Allah ya tsare muku.
Amin. Amin.
Mai sana'a Allah ya masa albarka a cikinta, mara sana'a Allah ka bashi, Mai aiki Allah ka sa albarka, Mara aiki Allah ka bashi, Mai jari Allah ka sa albarka, Mara jari Allah ka bashi, Yan kasuwa Allah ka aiko da ciniki mai albarka, Abin ki duka Allah ka tsare, Kasar mu Allah ka ba mu zaman lafiya, Jihohin mu, ungoyin mu Allah ka sa zaman lafiya, Mata masu ciki Allah ka sauke su lafiya, Yan mata da zaura Allah ka aurar da su, Samari Allah ka aurar da su, Ka ba su abin da za su yi auren.
Amin. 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 Amin.
Alfarma annabi alaihi salatu wassalam.
Amin.
Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, wanda suka mutu a cikin cuta Allah ka musu rama, Allah ka kyauta ƙarshen mu.
Amin.
Fatiha da alam nashara. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Fatiha.
Fatiha.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi lakin, ku yi shiya domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.